Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, huɗu kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
To masu sauraro, barkamu da arzikin sake kasancewa a cikin shirinmu na maraice kakanin labaran duniya. A Najeriya an sada mutane sama da 120 da aka ceto daga hannun 'yan bindiga da suka yi garkuwa da su a jihar Zamfara da iyalansu. Wani bincike da aka gudanar ya nuna cewa ana ci gaba da samun karuwar adadin mutanen da ke zama hamshakan attajirai a nahiyar Afirka. A wannan Laraba ne shugaban Amurka Donald Trump zai jagoranci taron tattauna makomar Gaza da kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa a zirin. To ga labaran daki-daki. Gwamnatin Najeriya ta mika mutane 128 da aka ceto daga hannun 'yan bindiga da suka yi garkuwa da su a jihar Zamfara ta arewacin ƙasar zuwa ga iyalansu. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto a kai.
Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ne ya tabbatar da ceto mutanen 128 daga ƙauren Namoda a jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar daga hannun ɓata gari. Yayin da yake gabatar da jawabi, Ribadu ya ce wannan wata babbar nasara ce ga ƙasar a fannin tsaro. Ribadu ya ƙara da cewa sun ƙara samun nasarar tseratar da waɗannan mutane ne bayan aiki tuƙuru na jami'an tsaro da haɗin kan al'umma. An samu nasarar ceto mutanen da suka haɗa da mata da maza da kuma ƙananan yara ne yayin ayyukan haɗin gwiwa biyu da gamayyar jami'an tsaron ƙasar suka gudanar. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta ba wa mutanen kulawa a asibiti sanadiyar tashin hankalin da suka shiga tare da sake tsugunar da su a yankunan su, yayin da jami'an tsaro za su shiga farautar 'yan bindigar da suka yi garkuwa da su ɗin. Jihar Zamfara na daga cikin jihohin arewacin Najeriya da matsalar tsaro ke ci gaba da addabar su, abin da ke haifar musu da rashin walwala kamar kowane ɗan ƙasa yake da 'yancin samu.
Shugaban ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya Farfesa Chris Piwuna ya zargi gwamnatin ƙasar da gazawa wajen aiwatar da yarjejeniyoyin da aka cimma da ƙungiyar. Piwuna, wanda ya bayyana haka wata hira da kafar yaɗa labaran Trust TV, ya ce sun sha cimma matsaya da gwamnati a tattaunawarsu, amma babu wani ɓangare ta yarjejeniyoyin da ta aiwatar. Farfesan ya ce lallai malaman jami'a a Najeriya ba sa jin daɗin shiga yajin aiki, amma halin da aka jefa su ciki yasa suke yin hakan a matsayin matakin ƙarshe. Har yanzu a Najeriya, hukumomin yankin Niger Delta sun zafafa yaƙi da haramtattun asibitoci da ke aiki ba tare da lasisi ba, inda a jihar Rivers gwamnatin ta rufe asibitocin da suke aiki ba bisa ka'ida ba 77 a shekarar 2024. Haka zalika ana yawaita samun masu bumburutun jini a irin waɗannan haramtattun asibitoci a jihohi irin su Edo, Delta, Bayelsa da ma Cross River. Murtala Adamu ya aiko mana da rahoto daga Kalaba.
A cikin waɗannan wuraren ana gudanar da hada-hadar siyar da jini, wasu daga cikinsu ma 'yan ƙasashen waje ne da ba su da takardar shaidan yin aikin, ga abin da ɗaya daga cikin waɗannan ke cewa.
Ina aiki ne a wata cibiyar kula da lafiya a matsayin mataimaki. Ban koya yadda ake yin aikin a hukumance ba, ina aikin tiyata ne. Idan mun yi a duk marar lafiya ɗaya, muna karɓar 150,000.
Gwamnatin jihar Rivers ta samu nasarar rufe asibitoci 77 a shekara ta 2024 marasa rajista. Adaeze Are, daraktan kiwon lafiya matakin farko ta jihar Rivers, ta yi ƙarin bayani kan matakin da gwamnatin ke ɗauka.
Masu aikata wannan mutane suna wuce gona da iri, babu ƙwarewa kan aikinsu. Ya zama dole masu wannan aiki su binciki hukumar lafiya ta jihar Rivers domin sanin sharuɗa da ƙa'idojin yin rajista. Gwamnatin jihar Rivers ba za ta lamunci wannan ɓarna ba, kuma duk wanda aka kama doka za ta yi aiki a kansa.
Rashin ƙwarewa aikin lafiya na jefa rayuwar al'umma cikin haɗari. Ko wane irin illoli ne? Abdullahi Ismail Kwalwa, ƙwararre kan sha'anin lafiya, yana mai cewa.
Cututtukan da ake iya maganin su za su zamanto su sun zauna ba su tafi ba, saboda ba zai yiwu ka iya maganin ciwo da maganin da yake na ƙarya ba, fake, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a ce wayanda suke bada magani ba su ya kamata su bayar ba kuma a ce za a zauna lafiya.
Wannan matsalar da yana ci gaba da ta'azzara a yankin Niger Delta har da yankin kudu maso gabashin ƙasar. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
To daga Najeriya kuma sai jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ta tsaurara matakan ba da takardar izinin shiga ƙasar, wato biza, ga wasu ƙasashen Turai a matsayin mayar da martani. A cikin wata takarda mai ɗauke da kwanan wata 20 ga watan Agustan shekarar 2025 wadda ministan harkokin wajen Nijar Bakari Yawu Sangare ya sanya wa hannu, gwamnatin sojin ta sanar da ɗaukar matakin da ke a matsayin martani ga tarin matsalolin da 'yan ƙasa take cin karo da su wajen samun takardar bizar shiga wasu ƙasashen Turai.
A yankin Agadez da ke jamhuriyar Nijar kuma, mutane da dama ne ke ci gaba da ƙaurace wa sana'ar noma don shiga harkar haƙar zinari, musamman ma a yankin Agadez da ke arewacin ƙasar. Kamar dai yadda za a ji a wannan rahoto na Umar Sani, akwai dalili da dama da suke sa jama'a suka fi baiwa sana'ar haƙar zinari muhimmanci fiye da noma.
Manoma suna barin gonakinsu ne domin abin da suke samu daga zinarin ya fi abin da suke samu lokacin daga aikin noma, kamar dai yadda wannan manomin ke cewa.
Kudin da zaka fito daga zinariyan nan garka kai ba ta fito su gaskiya. Yanzu ka iya ka shimka albasa, albasa yanzu illolinta suke da yawa. Kenan duk abun da ya sa muka ji tsoron shi.
Sai dai ƙungiyoyin manoma kamar Sukra, wadda ta haɗa manoma, na ganin cewa noma na zamani yana buƙatar jari wajen sayan kayayyaki. Ahmad Oha shine shugaban ƙungiyar Agadas.
Kasa yanzu noma ya koma noman zamani saboda akwai abubuwa wanda yake sai da kuɗi za ka yin su. Misali yanzu kamar motar ne, dole sai ka nemo shi da kuɗinka. In taki ne sai da kuɗi, in kuma na zamani ne. Abubuwa ne yake ba.
Masana harkar noma na gargaɗin cewa wannan yanayi na iya jefa ƙasar cikin matsalar ƙarancin abinci saboda ƙarancin manoma, kamar da yadda Alhassan Hummu, masanin noma, ke cewa.
Ka gani, in kowa ta yi bidan zinariya ba za a samu manoma ba. Kenan ko da an samu wanda sun kai noma, abinci za ya zauwa da tsada. Harkar ta zinariya ba abu ne mai dorewa. Gwamnati a kama matasa.
Yanzu haka dai ana danganta matsalar tsadar kayan abinci a wannan yankin da cewa baya rasa nasaba da yadda kusan kullum ake samun manoma da ke canza sheƙa zuwa harkar zinari. Umar Sani, Lagos, RFI.
A yayin da ya rage ƙasa da watanni 2 a gudanar da zaɓen shugabancin ƙasa a Kamaru, 'yan takara daga kowane ɓangare sun fara zawarcin ƙuri'u a arewacin ƙasar mai ɗimbin jama'a. Umar Sani bai nisa ba ya haɗa mana wannan rahoton.
Tuni 'yan takara da shugabannin siyasa suka fara safa da marwa a yankin arewacin ƙasar, wanda ya ƙunshi jihohin Adamawa da Arewa, sai kuma yankin Arewa mai nisa da su kaɗai ke tattara kaso 1/3 na yawan kuri'u a zaɓen ƙasar. 'Yan takara Ciro Mabakari da Buba Mai Gari, waɗanda dukkaninsu suka fito daga arewacin ƙasar, su suka fara kai ziyara yankin kafin na hannun damar shugaba mai ci kana ministansa na kuɗi Louis Paul Motaze ya kai ziyara a madadin ɗan takararsu Paul Biya a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar RDPC. Duk da cewa ba a ƙaddamar da gangamin yaƙin neman zaɓe a hukumance ba, 'yan takarar na son amfani da waɗannan damammakin wajen tayar da magoya bayan su daga baccin da suke yi gabanin babban zaɓen ƙasar na watan Oktoba. Wannan dai manuniya ce akan yadda gangamin zaɓen zai matuƙar zafi a kwanaki masu zuwa.
Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wani rahoton haɗin gwiwa da cibiyoyin bincike na Henley and Partners da kuma New World Wealth suka fitar ya nuna cewar ana samun karuwar adadin attajirai da kuma masu zama hamshakan attajirai a Afirka. Al'amarin da masu binciken suke kyautata zaton zai ci gaba da wakana cikin shekaru 10 masu zuwa. Ga rahoton Nura Ado Suleiman.
Sabuwar ƙididdigar da masu bibiyar bunƙasar tattalin arzikin a Afirka suka fitar ta nuna cewar a halin yanzu nahiyar na da attajirai kimanin 122,500 da suka mallaki aƙalla dalar Amurka miliyan 1, sai kuma yawan attajiran da suka mallaki dala miliyan 100 zuwa sama da ya kai 348, yayin da adadin hamshakan attajiran da suka mallaki dala biliyan 1 zuwa sama ya kai guda 25 a nahiyar ta Afirka. Wannan adadi da aka bayyana ne kuma ake sa ran zai karu da aƙalla kaso 65 bisa ɗari cikin shekaru 10 masu zuwa. Ci gaban da masu bibiyar lamarin suka danganta da haɓakar da tattalin arziki ya yi a yankin kudu da saharar Afirka, saboda yadda manyan attajirai da kamfanoninsu daga ciki da wajen Afirkan ke zuba hannayen jari a nahiyar. Sabbin akaliman dai sun nuna cewar ƙasar Afirka ta Kudu ke kan gaba wajen yawan attajirai a Afirka da kaso 34 cikin 100, yayin da ƙasashen Masar da Morocco da Najeriya da kuma Kenya ke biye.
To gaida Nura Ado Suleiman. Shugaban Faransa Emmanuel Macron da takwaransa na Senegal Basiru Diomaye Faye Za su gana in an jima a wannan Laraba, inda batutuwan da suka shafi saɓani da tankiyar tattalin arziki ne za su mamaye tattaunawar wanda za ta gudana a fadar gwamnatin Elysee. Babu wani batu da za a taɓo ko kuma ba za a taɓo ba a wannan ganawa, wadda ke zuwa 'yan makonni bayan da Faransa ta rufe sansanonin sojinta na ƙarshe a ƙasar Senegal, abin da ya kawo ƙarshen shekaru 60 na kasancewarsu a ƙasar da ke yammacin nahiyar Afirka. Ɗaya daga cikin batutuwa masu sakarkiya a cikin ajandar ganawar shine batun Thiaroye, wadda wato na kisan da dakarun Faransa suka yi wa sojojin Senegal da dama a shekarar 1944. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya Filippo Grandi ya ce gwamnatin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo da Rwanda sun amince a mayar da 'yan gudun hijira da rikici ya kora daga gidajensu a gabashin Congo. Har yanzu dai tare ake da sashen Hausa na Radio France International. A wannan Laraba ake sa ran shugaban Amurka Donald Trump zai jagoranci taron tattaunawa ko kuma tattauna makomar Gaza bayan na kawo ƙarshen yaƙin Hamas da Isra'ila a fadarsa ta White House, kamar yadda wakilinsa na Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff ya sanar. Akan wannan muka tuntuɓi Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke Jami'ar Bayero a Kano, ga kuma tsokacin da ya yi.
Sakamakon dai da za a iya samu a ƙoƙarin shi shugaba Trump a kan rigimar da take faruwa a Gaza ya danganci ga irin matakin da shi Trump ɗin ya ɗauka. Amerika gaskiya ita take da makulli na buɗe warware wannan matsala da take faruwa a Gaza. To idan muddin Amerika za ta amfani da ƙarfin da take da shi a ta tsaya a kan a warware abin bisa diplomasiya da siyasa, za a iya samun nasara. Misali, a lokacin shugaba Reagan a 1982, a lokacin da Isra'ila ta yi kutse cikin Lebanon da Reagan ya tsaya a kai da fata, wannan ya sa ita Isra'ila dole ta fita daga Lebanon. Haka kuma ita Amerika ita ce fa ta kawo masalahar cewa a samu ƙasashe biyu maƙotan juna wanda za su zauna cikin lafiya, wato a samu ƙasar Isra'ila da ƙasar Falasɗinu.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan. Jagoran majami'ar Katolika Fafaroma Leo ya yi kira ga ƙasashen duniya su kawo ƙarshen yaƙin Gaza da aka shafe shekaru kusan 2 ana yi tsakanin Isra'ila da Hamas. Yana mai kira da a tsagaita wuta na dindindin da kuma sakin waɗanda ake garkuwa da su tare da shigar da kayayyakin jin kai. Sakamakon kuri'ar jin ra'ayin jama'a yau Laraba ya nuna cewa akasarin al'ummar Faransa na buƙatar a gudanar da zaɓe ko kuma sabon zaɓe wanda zai yi waje da gwamnatin 'yan tsararru a wata mai zuwa, lamarin da zai jefa ƙasa ta biyu mafi girma ko kuma mafi ƙarfin tattalin arziki a cikin masu amfani da kuɗin euro cikin rikici. Gwamnatin India ta buɗe kofofin manyan madatsun ruwanta da ke ɓangaren da ya haɗa ta da yankin Kashmir a sanadiyar saukar ruwan sama kamar da bakin kwarya, inda ta gargaɗi Pakistan da ke makwabtaka da yankin akan matakin nata kan iya haifar da ambaliya mai ƙarfi a ƙasar. Nasir Sani ya haɗa mana rahoto.
Ƙasar ta Pakistan ta bayyana cewa ta samu wannan kira na ɗaukar matakan karta kwana daga ƙasar ta India, a yayin da nan take ta kaɗa kwalalar fuskantar ambaliyar ruwan a koguna uku daga cikin waɗanda ke kwarara a cikin ƙasar. Ƙasashen na India da Pakistan da ke matuƙar takun saƙa da juna na fama da iftila'in mamakon ruwan sama da ya sanya suka kasance cikin wani hali na fuskantar ambaliyar wadda ta yi wa gidaje da gadoji ɗiban karen mahaukaciya tare da asarar rayuka da dukiyoyi masu tarin yawa. Mahukuntan Pakistan sun bayyana cewa lardin Punjab na ƙasar ya sha fama da matsalolin mummunar ambaliyar a sanadiyar mamakon ruwan sama da kuma ruwan da ke kwarara a ciki da kewayen ƙasar da kuma wadda Indiya ke saki daga madatsar ruwanta. Lardin na Punjab shine ƙasar ta dogara da shi wajen samar da abincin da ke ciyar da ƙasar mai mutane miliyan 240 wadda iftila'in ke neman kassarawa a daidai lokacin da ƙasar ke buƙatar wadatar abinci ga al'ummarta. Wannan matsala na faruwa ne a ƙasar ta Pakistan a yayin da ambaliya ta kashe sama da mutane 30 tare da zaftarewar ƙasa a arewacin Indiya a sanadiyar mamakon ruwan sama.
Tsawon haraji da shugaban Amurka Donald Trump ya yi a kan kayayyakin India da kashi 50 ya fara aiki a wannan Laraba, lamarin da ya mummunar illa ga dangantaka tsakanin ƙasashen biyu.